Masu sauraro, barkanmu da kasancewa da kuwa zango na uku na shirye-shiryen sashen Hausa na DW a daidai lokacin da muke bikin cikar shekaru 60 da fara gabatar da shirye-shirye. Sunana Abdulkarim Muhammad Abdulkarim. A cikin wannan zango na uku kuma na ƙarshe, za ku ji tataɓurzar da ake ci gaba game da yajin aikin ƙungiyar ƙwadagon Najeriya a jihar Imo da ma batun zaɓen gwamnan jihar da ma na jihohin Bayelsa da Kogi mai cike da tashe-tashen hankula.
Dama akwai hasashen a irin wayannan jihohin ya kamata a mai da hankali sosai idan an zo zaɓen su, saboda dama aka duba dalilan da ya sa aka samu sabanin zaɓen su daga magarin zaɓe yana da nasaba da kurakurai da kuma tashe-tashen hankula da ake fuskanta a waɗannan jihohin.
Wannan ma shine jigon rahotanninmu na yau. A Sudan ma rikici ne ke ci gaba da ruruwa bayan da aka gaza cimma yarjejeniyar sulhu tsakanin ɓangarorin da ba sa ga maciji da juna a taron da aka gudanar a Saudi Arabia. Al'ummar jamhuriyar Nijar sun zargi 'yan kasuwa da ƙara jefa talakawa cikin taskun rayuwa sakamakon ɓoye kayan abinci da suka fara. Mutum da duniyarsa na nan da ke bibiyar harkokin noma. Haka zalika muna tafi da taɓa kalashe da ke bibiyar harkokin addini da al'adu da kuma zamantakewa, har ma da labarin wasanni. To amma bari mu fara da labaran duniya tare da Suleiman Babayo.
DW labarun duniya.
Jamus ta ninninka taimakon soja da take yi wa Isra'ila. Rikicin Sudan na ci gaba da laƙuma rayuka. An samu sojojin Togo biyar da laifin kisan wani hafsan soja, abin da ya kai ga ɗaure su. Gwamnatin Jamus ta amince da matakin ninka taimakon soja da take yi wa Isra'ila sau 10 cikin wannan shekara, kamar yadda alkalman hukumomi suka nunar a wannan Laraba, bayan mummunan harin da 'yan Hamas suka kai kan Isra'ila da ya janyo mai da martani mai zafi. Daga wannan wata na Nuwamba, gwamnatin Jamus ta amince da ba da taimakon kimanin euro miliyan 303, abin da ya ninka sau 10 kan taimakon da tun farko Jamus take baiwa Isra'ila na kimanin euro miliyan 32, inda haka zai taimaka Isra'ila ta ƙara samun ƙarin makamai na zamani da motocin yaƙi masu ɗauke da fasahar zamani. Ma'aikatar kula da tattalin arzikin Jamus ta ce an ɗauki matakin bayan harin 'yan ta'adda na ƙungiyar Hamas kan Isra'ila ranar 7 ga watan jiya na Oktoba, inda mutane 1,400 suka hallaka, kana aka yi garkuwa da wasu ɗaruruwan mutanen. Hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da Falasɗinu ta ce kimanin yaran Falasɗinawa 300,000 da ke rayuwa a yankin zirin Gaza ba sa iya zuwa makaranta sakamakon yanayin yaƙi da ake ciki a yankin. Shugaban hukumar Philippe Lazzarini ya ce galibin makarantun yankin sun lalace ko kuma sun zama mafaka ga mutanen da suka tsere daga gidajensu. Fiye da mutane 2,000 dai yanzu haka masu riƙe da takardun tafiya na ƙasashen ƙetare suka fice daga yankin nazirin Gaza, suka tsallaka zuwa ƙasar Masar daga mafitar nan ta Rafa. Mutanen sun fice daga yankin ne sakamakon killace yankin da Isra'ila ta yi tun bayan harin 'yan ƙungiyar Hamas. Ita dai Hamas mai riƙe da iko da yankin nazirin Gaza tana ci gaba da cilla rokoki zuwa kudancin Isra'ila har zuwa wannan Laraba, inda ta harba kimanin rokoki 9,000 tun lokacin da 'yan Hamas ɗin suka fara kai farmaki ranar 7 ga watan Oktoba da ya gabata. 'Yan sandan ƙasar Sudan sun yi amfani da ƙarfi wajen fitar da fararen hula a makarantun da suka samu mafaka sakamakon rikicin da ke faruwa tsakanin sojoji da rundunar mayar da martani a jihar Gedaref da ke gabashin ƙasar, kamar yadda shaidun gani da ido suka tabbatar. Galibi ɗaruruwan mutane da suka samu mafaka sun tsere ne daga birnin Khartoum, fadar gwamnatin ƙasar, inda faɗa ya yi zafi tsakanin ɓangarorin sojan da kuma rundunar mayar da martani. Kusan mutane dubban mutane dai yanzu haka an tabbatar da suka kai 300,000 suka tsere zuwa jihar ta Gedaref sakamakon wannan rikici. Wata ƙungiya mai saka ido kan rikicin na Sudan ta ce fiye da mutane 10,000 suka mutu tun lokacin da rikicin ya ɓarke, sannan wasu fiye da miliyan 4.5 suka tsere daga gidajensu. Bangarorin da ke rikici a ƙasar ta Sudan sun gaza cin yarjejeniyar tsagaita wuta yayin zaman taron da aka yi a ƙasar Saudiya.
Ana sauraron labaran daga nan sashen Hausa na DW. Wata kotun soja a ƙasar Togo da ke yankin yammacin Afirka ta yanke hukuncin ɗauri ga sojoji biyar da aka same su da hannu wajen kashe wani hafsan sojan ƙasar mai mukamin kanar. Kwana guda bayan bikin rantsar da shugaban ƙasar a shekara ta 2020, kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP ya ruwaito cewa mutanen biyar an yanke musu hukunci daga ɗaurin shekaru 5 zuwa 20. Shi dai marigayi sojan da aka hallaka ya kasance wanda ya jagoranci runduna ta ɗaya ta sojan ƙasar ta Togo, wadda ta taka muhimmiyar rawa wajen murƙushe masu bore ga shugaban ƙasar Faure Gnassingbé a shekara ta 2017 da 2018. An dai sami hafsan sojan lokacin da ya rasu jikinsa da harsasai, kuma bincike ya kai ga mutanen da yanzu aka yanke musu hukunci. Shugaba Bola Ahmed Tinubu na Najeriya ya saka hannu kan ƙarin kasafin kuɗin ƙasar na kimanin kuɗin dalar Amurka miliyan 2,800, abin da ya ƙunshi kuɗin da aka sayawa shugaban da matarsa sabbin motocin alfarma, lamarin da ya janyo suka sakamakon matsin tattalin arziki da ake fuskanta a ƙasar da ke yankin yammacin Afirka, wadda kuma tafi yawan mutane tsakanin ƙasashen Afirka baki ɗaya. A farkon wannan wata na Nuwamba, majalisar ƙasar ta amince da ƙarin kasafin kuɗin na Najeriya da ya ƙunshi jirgin ruwan shaƙatawa na shugaban da gyara ofishin matar shugaban ƙasar duk da baya cikin kundin tsarin mulki, game da wasu gyare-gyare a fadar shugaban ƙasar. Gaba ɗaya da aka muka kawo ƙarshen labaran daga nan sashen Hausa na DW. Mu sake komawa gare ka, Abdulkarim Muhammad Abdulkarim.
To a gaida Suleiman Babayo da labaran duniya.
DW harkokin yau.
To malala, cikin harkokin namu na yau muna tafi da rahotanni, musamman ma batun wato rikicin siyasa a tarayyar Najeriya. Amma bari fara da jigo. Ƙungiyar ƙwadago ta tarayyar Najeriya NLC ta umarci ma'aikatanta na jihar Imo da su tsunduma yajin aiki a yau a cikin jihar da ke tunkarar zaɓen gwamna a ranar Asabar mai zuwa. Ko da yake hatta halayyar 'yan siyasar jihar da ke son shiga zaɓen na ci gaba da haifar da damuwa. Duk da wani zama na musamman da hukumar zaɓen ƙasar ta yi da su da nufin shiga yarjejeniyar gudanar zaɓen cikin kwanciyar hankali da lumana. An dai tashi baran-baran a taron dutse hannun riga, lamarin da ya jefa jihar ta Imo cikin tsaka mai wuya. Wakilinmu na yankin Niger Delta Muhammad Bello ya aiko mana da rahoto.
Accord Party is also present. You're welcome. Thank you very, very much. The press invited, faith-based organizations, they're all here.
Yayin taron da hukumar zaɓe ta ƙasa ta kirawo na jam'iyyun jihar da za su shiga zaɓen na gwamna kenan, inda duk wasu masu ruwa da tsakin jihar suka hallara, har ma da sarakunan gargajiya. To sai dai bayanai sun tabbatar da cewar ba ƙare taron lafiya ba, amma nunar sarakunan gargajiya a gun taron sun yi wuf sun bar gun a dalili na hayaniya da tada jijiyar wuya da ta afku. To bayan dai rashin cimma yarjejeniya ta samun kwanciyar hankali yayin gudanar da zaɓen na gwamna na jihar a jihar ta Imo, da dama an yi mata lambar jihar rikice-rikice, sai kuma kwatsam ƙungiyar kwadagon ƙasar ta NLC ta ayyana tsunduma yajin aikin ma'aikatan jihar ta Imo daga yau, wadda kuma zai faɗaɗa zuwa sassan ƙasar 'yan kwanaki masu zuwa. Kuma NLC ɗin ta ce ba ruwanta da wani zaɓe da za a yi. Comrade Nasir Kabir, sakataren hulɗa da jama'a ne na ƙungiyar ta NLC, na kuma tuntuɓe shi.
A maganan da nake da kai, mun ma umarci 'ya'yanmu da kada su tafi ayyuka da kuma wato jiragen sama da batun man fetur da sauransu, domin umarci 'ya'yan ƙungiyar nan kada su kai shi wannan jiha, ita jihar Imo. A yanzu zancen da nake da kai ɗin nan, akwai abin da muke cewa compliance da ma'aikatanmu suka ɗauka, kuma wannan yajin aiki an fara shi kenan. Kuma bayan mun fara wannan, ina mai tabbatar maka mun fara ne so mataɓi, saboda za mu shiga na ƙasa baki ɗaya, wanda in Allah kai mu wato ranar Talata mun riga mun zauna, kuma jiya mun umarci 'ya'yanmu da za mu shiga wato na ƙasa baki ɗaya.
Ga zaɓe za a jihar Imo fa da kuma wasu jihohin ma.
Mu a tsarinmu na kwadago babu ruwanmu da ko da zaɓe ko babu zaɓe. Abinda muke magana kai shine magana ta haƙoƙin ma'aikata. Ai akwai yarjejeniya da muka yi da ita wannan gwamnati na jihar Imo, wanda dalilinsa ya sa shi shugaban wannan ƙungiya da ya je karɓan wato rahoton me ma yake faruwa, a har aka mishi wannan Fuska da shi gwamnan da kuma 'yan iska zaune gari banza suka shugaban wannan ƙungiya ta.
Wani ɗan jihar ta Imo ya ce ko ana ha maza ha mata, za su fito zaɓe.
Where we stay is in Obinze, 34 Artillery Obinze Brigade.
Ya ce nan unguwar Obinze inda muke, wadda unguwa ce ta sojoji, za mu fito zaɓe ba tare da wani shayi ko tsoro ba, domin mun san jami'an tsaro za su kasa su tsare don samar da tsaro.
We know that army, police, everybody is here in environment, the place to secure the place. We are ready to do the election.
Jihar Bayelsa Made a yankin kudu maso kudu, shirye-shirye sun kan kama na zaɓen na gwamna da ake ganin za a fafata da gwamna mai neman wa'adi na biyu, wato Douye Diri na jam'iyyar PDP, da kuma tsohon ministan mai da dama ya taɓa yin gwamna a jihar wa'adi na ɗaya, wato Timipre Sylva na jam'iyyar APC. Haka kuma akwai sa hannun tsohon shugaban Najeriya Goodluck Jonathan cikin harkokin zaɓen jihar ta Bayelsa da aka nunar yana goyon bayan gwamna da ke kan gado Douye Diri. Muhammad Bello, DW Hausa, Niger Delta.
To kan wannan batu ne daga nan Bon ta wayar tarho na tuntuɓi Dr. Kabiru Sa'idu Sufi, masanin kimiyyar siyasa daga jihar Kano a tarayyar Najeriya, don jin ko menene dalilin da ya sanya ɗumamar yanayin siyasar yankin Niger Delta take ɗaukar zafi haka, har ma takan fita ƙasar ma a wani sa'in.
A zaɓuɓɓukan a wayannan jihohin ya saba da gama garin zaɓen ƙasa ne, saboda yawanci ko hukuncin kotu wanda aka gabatar a zaɓukan baya a dangane da jihohin, wanda kuma in aka duba shi a ga wani yana da nasaba da rashin ingancin zaɓe ko kuma da tashe-tashen hankula da aka samu a zaɓukan da aka yi waɗanda aka soke ɗin. A to so da haka za a iya cewa kusan dama akwai hasashen a irin wayannan jihohin ya kamata a mai da hankali sosai idan an zo zaɓen su, saboda dama in aka duba dalilan da ya sa aka samu saɓanin zaɓen su daga magarin zaɓe, wanda watakila ya kai ga har kotun koli ta soke zaɓukansu a baya, yana da nasaba da kurakurai da kuma tashe-tashen hankula da ake fuskanta a waɗannan jihohin. Kamar ita Imo ɗin, kusan za a iya cewa a rikice-rikicen suna da yawa in aka duba ma da cewa tana yankin kudu maso gabas ne, inda dama can akwai tashin hankalin 'yan tada ɗaya baya na IPOB a irin waɗannan jihohin. Ita ma kanta jihar Kogi ɗin za a iya cewa tana fama da wata irin siyasa zazzafa, a duba da cewa a gama garin zaɓen da ya gabata kowa ya ga abin da ya faru a wasu daga cikin yankunan jihar, musamman kamar yankin da ita a Sanata Natasha Akpoti ta fito, inda aka yi tashe-tashen hankula, a kuma daga baya gashi ita kotun ɗaukaka kara ta mayar mata da kujerarta. Haka zalika ita ma jihar Bayelsa ɗin.
Ka yi magana dama jihohi ne da suke fama da tashe-tashen hankula nan da can, waɗanda watakila ma suka janyo har aka sake zaɓe da kuma rikicin siyasa. To ga kuma batun ƙungiyar ƙwadago ta ma tafi yajin aiki a jihar Imo baki ɗaya. Ina alaƙar wannan rikici da kuma batun zaɓe da kuma samun ingantaccen zaɓen ma a ranar Asabar ɗin?
Abin ya zo ne daidai lokacin da ziyarar shi shugaban a ƙungiyar ƙwadago na ƙasa zuwa jihar Imo ɗin domin warware matsalar da ma'aikata suke fuskanta a jihar. To kuma sai ya kasance aka far masa, a 'yan sanda suka ji masa ciwo wanda to wannan ne ya jawo kusan za a ce ƙungiyar ƙwadago ɗin ta fusata, ta kuma ba da wato kakkausan bayanai da kuma sharuɗa na cewa idan ba a bi su ba ma a watakila za a yi gama garin yajin aiki da na ƙasa baki ɗaya, wanda wasu daga cikin bukatun nasu za a iya cewa gwamnati ta ɗan saurare su, duba da cewa kwana 5 ga zaɓen a bayanai sun nuna cewa an canza shi kwamishinan 'yan sanda na jihar.
Dakta, kana so ka ce kamar yankin da kuma ɗaya jihar ta Kogi misali za su koma baya kina ta fuskar ci gaban siyasa?
Eh, gaskiya za mu iya cewa wa jihohin watakila wannan rikice-rikicen yana riƙe su a siyasance, musamman su jihohi guda biyun Kogi da Imo din. A ita kanta Bayelsa za mu iya cewa wannan karan ne abin ya dumama, a duba da yadda ake ganin musamman ɗan takarar APC, duk da walhalin da ya sha a kotu da sauransu, a tsohon ministan man fetur, amma kuma dawowarsa ɗin cikin takarar ya ƙara hargitsa abubuwan. To ita ma za a iya cewa ta biyo sahun waɗannan guda biyun da dama can watakila an musu shaidar cewa akwai zazzafar siyasa a cikin jihohin guda biyu.
Dr. Kabir Sa'idu Sufi kenan, masanin kimiyyar siyasa daga Kanon Dabo a Najeriya. Kuma da shi ne muka kawo ƙarshen jigon rahotannin namu na wannan yammaci. Ta madalla.
Bayan shafe kwanaki 3 ana ganawa ta keke da keke tsakanin bangarori masu rikici da juna a Sudan a taron birnin Jidda, Saudi Arabia zagaye na biyu. Mahalarta taron sun watse baran-baran ba tare da cimma wata yarjejeniyar tsagaita wuta ba. Wakilinmu na yankin Gabas ta Tsakiya, Mahmud Yaya Azare, ya aiko mana da cikakken bayani a cikin rahotonsa.
A wani jawabin haɗin gwiwa da suka fitar, ƙasashen Saudiya da Amurka da ƙungiyar ci gaban gabashin Afirka IGAD sun nuna takaicinsu ga abin da suka kira jan ƙafa da gangan da ɓangarori biyu da ke gwamza yaƙi a Sudan ke yi wajen ɗaukar matakan aiki da cikawa da za su fitar da al'ummar Sudan daga balahirar yaƙin da ke barazana ga dunkulewar ƙasar. Ko da yake, kamar yadda Munif Alharbi, jami'i a ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta Saudiya, ke cewa, duk da gazawar da ɓangarori biyun suka yi wajen cimma yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta a yaƙin ƙasar ta Sudan da ya shiga watansa na shida da ɓarkewa, sai dai shi kansa halartar taron na Jidda na nuni ga irin aniyar da ɓangarori biyun ke da ita na ganin an warware rikicin ƙasar ta Sudan, duk da saɓanin da suke da shi kan hanyar da za a bi a warware shin.
نعم، طبعا هذه المفاوضات ستتم.
Ya ce a gani na ba za a ce an tashi a tutar babu a wannan taron ba. Amincewar da ɓangarori biyun suka yi kan sauƙaƙa wa ƙungiyoyin agaji yin aikinsu a ko'ina cikin faɗin ƙasar ta Sudan, da kuma ci gaba da ɗaukar abokin gaba a matsayinsa na wani ɓangare da za a yi tarayya da shi, wata manuniya ce ga fara samo bakin zaren warware rikicin ƙasar ta Sudan, wanda 'yan ƙasar ke cike da fatan ganin cewa idan har ya nasara zai cire musu kitse daga wuta ya kuma kawo ƙarshen halin ni'yasin da suka tsinci kansa cikinsa.
وصل لمرحلة من التأزم لا يمكن أن يطاق.
Dr. Shirin Talal ƙwararriya ce kan hanyoyin warware rikice-rikicen da ke da dangantaka da yaƙin basasa a ƙasashe masu tasowa. Ta kuma bayyana abin da take ganin shine ummul haba'isin ƙiƙiƙaƙa da ake samu a tarukan neman sasanta rikicin ƙasar ta Sudan. Ta ce yaƙinin da ɓangarori biyun suka yi kan cewa za su iya murƙushe abokan hamayyarsu da ƙarfin tuwo da kuma ƙara rura watar ƙabilanci da ake a ƙasar ta Sudan, gami da yin watsi da batun kishin ƙasa da ma tallafin da kowane ɓangare ke samu daga ƙetare. Duk waɗannan su suka haɗu suka sanya zai yi matuƙar wuya a yanzu a iya warware rikicin ƙasar ta Sudan kan teburin shawara. A yanzu haka dai, duk da ba su bayyana yin hakan a hukumance ba, a ƙasar ta Sudan gwamnatoci biyu ne ke mulki a ɓangarorin da kowanne ke da ƙarfin iko a cikinsa, lamarin da ya sanya masharhanta ke fargabar cewa idan har aka jima ana hakan, ƙasar ta Sudan za ta iya sake darewa biyu bayan ɓallewar da kudancinta ya yi shekaru kusan 13 da suka gabata, saboda dalilan da suka danganci ƙabilanci da nuna wariya da zargin danniya. Wakazalika, a yanzu haka a ƙasar ta Sudan yaƙi na ci gaba da kaurewa tsakanin ɓangarori biyun, musamman a fadar mulkin ƙasar ta Sudan, Khartoum, wacce hatta a ƙarshen mako wasu rokokin da aka harba suka ritsa da gwamman fararen hula a wata kasuwa. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
To kada da ya shafa, ana tare da sashen Hausa na DW. Nan gaba kaɗan akwai shirinmu na mutum da duniyar sa da kuma saƙonnin ra'ayin ku masu sauraro. To madalla. Wata babbar matsala da talakawan arewacin Nijar ke fuskanta yanzu ita ce ɓoye kayan abinci da wasu 'yan kasuwa ke yi har sai sun yi tsada, sannan su fito da su sayar domin samun ƙazamar riba. Bayan sun saro kayan daga ƙasar Algeria da suka haɗa da fulawa da mai da dai sauransu, ba tare da la'akari da matsanancin hali da talakawan ke fama da shi ba. Daga Agadas, wakilin Mutula Amadu ta duba mana wannan batu, ga kuma rahotonta.
Magidanta da dama ne a yau sayan abinci da zai kai musu wata ko ma sati yake gagarar su ta la'akari da wannan yanayi da ƙasar Nijar ke ciki. Sai dai sanin kowa ne kashi 80 cikin 100 na cimaka da ma kayan more rayuwa da al'umma Agadez ke amfani da su na fitowa daga ƙasar Algeria. Sai dai waɗannan kayan sun gagari talaka, kamar yadda wannan magidancin mai suna Salifu ya bayyana.
Yanzu kin gani abincin daga Algeria yake zawa, kenan ya kamata a ce ma an gani a ƙasa.
Abinci yana zawa daga Alshe, kenan sai a samu sauƙi. Abin da ake siye jikka 10 sai a same shi jikka 5 ko jikka 4. Ka gani talaka ya san an rage mishi abinci ga cin jibgi, amma ba a ba talaka shi akan farashi mai rahusa. Aikin ga abu bai bayo ina amfani aje abincin in haka nan ne.
Baya ga tsadar da abinci ke yi, akwai rashin kuɗi a hannun mutane, domin ko da dama sun daina samun abinci sau uku kamar da, kamar yadda Muhammadu Bukari ya shaida ma DW.
Ya kamata a ce abincin nan, fulawan nan, an ranke sayan ta ko jikka 5 ne. Wani bi in kai ƙoƙari ma ka aza tukunya so guda ko inda sahe saura wanda aka rage ma yaran zazaye in suka ci, kuma in ya so da rana in wani abin legim ya samu a kai, amma ɗora tukunyan nan kai da kai in dai ba mai ƙarfi ba ne sai a hankali.
Sai dai a wani bincike da DW ta yi ta gano cewa duk safiya ta Allah manyan motocin jigilar abinci ne makili daga ƙasar Algeria ke shigowa Agadez, amma duk da haka inda talaka zai same shi ya zama wohoho. Bukar Jean Pierre masanin zamantakewa ne a nan birnin Agadez ya yi tsokaci kan batun.
Talaka wanda sai ya huta ya sha wahala da kyat ya samu. Hatta da fattin mai wannan dala 30 ana cutar talaka. Kenan ya kamata gwamnati da mayar da gwamnan gari da sarki, muna kiransu da kyakkyawan murya, su dibi girman talakawa, su tsawatan ma 'yan kasuwan nan su komo kan hanya, saboda abin da suke yi na rashin imani ne, ba su kyautata ma talakawa. Motoci sun wuce motoci masu shigowa nan garin a kullum ta Allah daga Algeria suna shigowa suna ka abinci, amma abinci ya ƙi sabkowa.
Dangance da wannan matsala, DW ta kai ziyara wajen shugaban ƙungiyar kwadago na 'yan kasuwa don jin ta bakin su akan shin me yasa 'yan kasuwa ke ɓoye abinci ko kuma su fitar da shi waje alhali gida bai ƙoshi ba. Alhaji Aminu Waje, shugaban ƙungiyar kwadago na 'yan kasuwa a jihar Agadez, cewa yayi.
In kin ɗauki ƙasar Algeria, ƙasa wannan ɓangaren hanya ta Benin, dama mahiyar majority ne abincin da kake zuwa wanda ake amfani da shi, kuma ita hanyar Libya tana bado abinci amma ba sosai ba. Eh to, kamar ɓangaren wajen hudda abinci ana kai shi a wani wuri kenan, da haka mu ba za mu iya cewa ba za a hidda shi ba a kai shi wani waje, sai dai mu roki Allah, Allah sa abincin ya yawaita. Kuma magana jibge abinci, in kaga dan kasuwa ya aje abinci, to abinci abin da ake so Allah sa a ba da hanya abinci yayi yawa. Ko ka aje shi, in kaga ka aje, ka aje baka saida ba, ko da ma kai feri mai dole ka doshi ka saida shi. Amma ƙarancin abinci na sanyawa in bai shigowa sosai yana sa abinci ya tsada ko da ana ganin shi. Kuma wannan masu aje abinci, wannan duk dan kasuwa wanda ka sani in shi da jari yana yin rumbun tsimi ya sayi abinci, wannan kuɗin shi ya aje su, kuma wannan ya ɗore juya su. Kada da abincin na aka ce ya bar shigowa daga inda aka saba kawo shi, kuma sai a huɗu wannan ana saida ma talakawa don saboda ka a ce babu.
Ƙarshen rahoton kenan, Tila Amadu, DW Hausa, daga birnin Agadez a jamhuriyar Nijar.
To daga Nijar ɗin sai sauran ƙasashe da ke maƙwabtaka da ita, wato Mali da Burkina Faso. Inda wani rahoto da cibiyar nazarin tsaro ta fitar iya nuna adadin mutanen da aka yi garkuwa da su a ƙasashen Mali da Burkina Faso a bana kaɗai, inda aka shafe shekaru da dama ana gwagwarmayar neman mulki a ƙasashen Sahel. Kuma ƙungiyoyin ta'addanci ke kai farmaki a wasu sassan. Yayin da gwamnatocin da ke samun goyon bayan ƙasashen yammacin duniya ke fuskantar yunƙurin juyin mulkin soja da ke yaƙar waɗannan 'yan ta'adda, wasu lokutan tare da sojojin Wagner na Rasha. Ƙungiyoyin 'yan tawayen da aka ƙulla yarjejeniyoyin zaman lafiya da su a baya, yanzu kuma suka koma ruwa. Yanzu haka dai al'ummar waɗannan yankuna sun faɗa tsaka mai wuya. Usman Shehu Usman ya yi nazari a kai, ga kuma rahoton da ya haɗa.
Bisa ƙiyasin wannan cibiyar nazarin harkokin tsaro, kowace rana ana satar mutum guda a tsakanin Mali ko Burkina Faso. Patrick matashi ne ɗan shekaru 30 kuma ma'aikacin jinya a wani asibiti mai zaman kansa. Kuma Patrick ganau ne a irin wannan rayuwa, inda misali a watan Yuni suna kan titi suna tafiya a tsakiyar ƙasar Mali sai 'yan ta'adda da ke ikirarin jihadi suka dakatar da direban.
J'ai été kidnappé dans un bus.
An yi garkuwa da ni tare da wasu fasinjoji. Abin takaici a nan ni saboda wai ina aiki a fannin kiwon lafiya ne.
Je suis un agent de santé.
Daga baya Patrick ya samu labarin cewa an sake shi ne sakamakon musayar da aka yi da mayaƙan jihadi da aka tsare. Shi dai za a iya cewa ya yi sa'a domin akasarin labarin yawanci game da waɗanda ake 'yantar da su ana yin haka ne bayan biyan fansa ta miliyoyin kuɗi a ƙasar. Amma fa abu ne ma dai da wuya mutum ya iya sanin yawan jama'ar Sahel, wanda ya zuwa yanzu illar garkuwa da mutane ta shafe su.
A cewar masaniyar siyasa Bafaranshiya Flo Berger, wacce ke a cibiyar yaƙi da aikata laifuka da ke a birnin Geneva.
On a remarqué que les enlèvements.
Idan muka kalli yankunan da ba su da kwanciyar hankali, garkuwa da mutane ya zama wani ɓangare ne mai muhimmanci. Kasuwanci ne da kusan kowane karkara ke matuƙar fama da shi.
Déstabilise le plus les communautés.
A zahiri dai 'yan tawaye da jami'an tsaron gwamnati suna daga cikin waɗanda ke yin garkuwa da mutane a wasu sassan yankin Sahel. Amma galibin 'yan ta'adda masu da'awar jihadi ne ke aikata garkuwa, kuma aljihunsu ne akasarin kuɗaɗen fansa ke tafiya. Wasu lokutan ma akwai abin da masu garkuwan ke so fiye da kuɗi, in ji Flo Bega.
Donc ça veut dire que un enlèvement, par exemple.
Misali, idan aka yi garkuwa da wani shugaban yanki, suna so su yi amfani da shi wajen faɗaɗa tasirinsu a yankin. Wannan yana taka muhimmiyar rawa fiye da kuɗi.
Vraiment les enlèvements au Sahel.
A cewar masanan dai, dabarar masu garkuwar tana canzawa, inda manufar farko ita ce a mamaye yanki. Na biyu shine amfani da garkuwa da mutane don hukunta waɗanda ba su yi biyayya ba. Mataki na uku shine game da tabbatar da iko a yankin. Sannan alal misali ana tsare ma'aikatan ba da agaji na ƙasa da ƙasa aƙalla na tsawon sa'o'i 24. Wannan da dai sauran dabaru masu garkuwa ke amfani da su don tsoratarwa da faɗaɗa ikonsu a yankin na Sahel.
To gida Usman Shehu Usman, yanzu kuma sai fagen wasanni, inda watanni kaɗan bayan komawarsu gasar wasannin ƙungiyoyin ƙasashen Amurka, zakaran ƙwallon ƙafa na duniya Lionel Messi, wanda a baya bayan nan ya lashe kyautar gwarzon shekara karo na takwas, har yanzu yana ci gaba da jan zaransa a fagen tamaula tare da ƙara haskakawa. Kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto da wakilin na birnin Washington ɗin Amurka, Kabir Isa Jinkamshi, ya yi kuma na.
Shahara da kuma tagomashin fitaccen dan wasan ƙwallon kafa na duniya Lionel Messi tana ci gaba da ƙara fitowa fili a nan Amurka, duba da irin namijin ƙoƙarin da yake takawa wajen ganin cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Miami ba ci gaba shan kashi sosai ba tun bayan da ya fara buga mata wasanni kusan watanni 4 suka gabata. Kafin Lionel Messi ya fara wasa ƙungiyar ta Inter Miami a ƙarshen watan Yulin bana, ƙarƙashin rukunin manyan club club da ake kira Major League Soccer ko kuma ya rasa taƙaice, daga cikin wasanni tara da ƙungiyar ta buga babu wanda ta yi galaba. Amma a makonni da suka biyo baya sai da Inter Miami ta yi nasara a wasanni 11 babu yankewa, wanda dukkan su Messi ya taka leda a cikinsu. Amma daga bisani labari ya sha bamban, inda ƙungiyar Atlanta United ta lallasa Inter Miami da ci 5-2 saboda Messi bai shiga wasan ba. Wasu sun alakanta hakan da wani ciwo da ya ji, wasu kuma suka ce an buƙaci shagon ƙwallon kafar ne na duniya ya huta saboda ya taka wasanni fiye da 10 a jere. Shi kan shi wannan kaye da ƙungiyar ta Messi ta sha ya ƙara tabbatar da gagarumin tasirinsa, wato dai ya zama tankar wani mabuɗin samun nasara Inter Miami. Wannan ya ƙara tabbata duba da cewar a karan farko ƙungiyar ta Inter Miami ta lashe gasar wani kofin mai suna League Cup, wanda ya ƙunshi wasu club-club na nan Amurka, wanda a cikin shekara mai zuwa Inter Miami za su fafata babbar gasar zakarun club-club na ƙasashen Amurka ta Arewa, tsakiya da kuma na Caribbean. Amma na aika da wani matashi mai bibiyar ƙwallon Amurka mai suna Abdul Ahmed Sa'ad, wanda har a Dubai ya taɓa yin wasan ƙwallon kafa sosai, inda na nemi jin ta bakinsa game da tasirin na Messi.
Saboda hakan ya janyo 'yan ƙwallo kamar Sergio Busquets da Jordi Alba, kuma kaga wayannan manyan 'yan ƙwallo ne. Ya sa mutane suna kallon ƙwallon Inter Miami. To tun da ya samu wannan ciwon a ƙafa, Inter Miami suka daina ƙwallo mai kyau. Lallai sai da shi zakaran ƙwallon ƙafa ne, amma kuma ba su gane cewa a'a, ba haka ba ne. Ita ƙwallo ana haɗuwa ne a buga ta.
Ta fuskar 'yan kallo, Lionel Messi ya zama tankar wata sabuwar amarya da ba ta tsufa, kullum ake begen ganinta, domin kuwa akan sayar da kusan dukkanin tikitin shiga fili domin ganin wannan wasa na Messi. Hasali ma idan baka saya da wuri ba, wani lokaci tikiti yakan kai dala 2,000, wato kwatankwacin naira miliyan 2 kenan a kuɗin Najeriya, don kallon wasa ɗaya kwal. Wasu lokutan ko bayan shahararrun 'yan wasan ƙwallon tennis irin su Serena Williams Da 'yar uwarta Venus da ke zuwa ganin wasan Lionel Messi, akwai wasu da ke niƙo gari tun daga ƙasar haihuwarsa ta Argentina, wasu daga sauran ƙasashen Latin Amurka irin su Ecuador, El Salvador da sukan zo ganin wasan na Messi a nan Amurka. Duk da yake har yanzu ƙungiyar ta Inter Miami tana can ƙasa a teburin gasar wasan na MLS, amma dai ga dukkan alamu kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu. Ma'ana shigar Lionel Messi cikin ƙungiyar ya da tamkar wani jirgin fito da zai iya kuɓutar da ita daga ficewa daga rukunin manyan club-club ɗin ƙwararru na nan Amurka. Kabir Isa Jikamshi, DW Hausa, daga Washington DC.
Ta madalla, ƙarshen rahotannin baki ɗaya kenan da muka yi muku tanadi a cikin wannan zango.